وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم. Huɗubar mu ta yau wanda muka mata take nasiha ga shugabanni. Kamar yadda kowa ya sani ma'aruf, shugabanninmu duk 'yan siyasa ne, yawancinsu 'yan siyasa ne. Kuma kun san siyasa, duk wanda aka ce wannan ɗan siyasa ne a cikin shugabanninmu, kashi ɗaya ko rabin kashi daga cikin uku suke da fahimtar addini. Saboda siyasa, yawanci 'yan siyasanmu, kuma dama ka'idan siyasa, sai ka zamo makaryaci ko makaryatan ne, sai ka zamo maha'inci ko maha'intan ne, sai ka zamo azzalumi kuma azzaluman ne, sai ka zamo maciyin amana ko maciya amana ɗin ne. Yawancinsu maciya amana ne. Ko ba don komai ya kawo musu wani abu, rashin sanin addini. Rashin sanin addini. Dama duk wanda bai san addininsa ba, to ba zai san Allah ba. Kuma wanda bai san Allah ba, ba zai yiwu ya iya ba da Allah, ya ji tsoron Allah yadda ya kamata ba. Ba zai ba da Allah girmansa gwargwadon girman da ya dace ya ba shi ba, saboda bai san shi ba. Ga misali, yanzu a hankalce, a kuma aikace, yanzu kamar jami'an tsaro, babu wanda ya kai su tsoron makami, bindiga. Jami'an tsaro ba wanda ya kai su. Kaga aikin su kenan, ba su iya sa kayan tsaro su zamo masu tsaro sai da wannan makami bindiga a hannunsu. To babu wanda ya kai su tsoron bindiga, saboda mene? Sun san shi farin sani, dole su ji tsoron shi, sun san illansa. Kamar lauyoyi ne aidan, kaga aikinsu kenan ma kotu, shari'a, shari'a. To ba mai tsoron shari'a wallahi kamar lauyoyi, ba don komi ba saboda sun santa, sun santa, sun san da shari'a take. Da ba santa ba, ba za su ji tsoro haka ba. Likitoci ma wannan babu wanda ya kai tsoron rashin lafiya kamar likitoci. Za ga likita na taka tsantsan, wani gun da za ka je ka yi kurmuzo ko wani abincin da za ka yi kurmuzo ka ci, sai likita yana tsoro. Kai ka ci hankalinka a kwance, shi kwa ina ba zai iya ba, saboda ya san, ya santa. Dama duk abin da ka san shi, to ka fi daraja shi, ka fi jin tsoronsa. To su 'yan siyasa ba su da ilimin addini, kuma ilimin addini ita take sa mutum ya san Allah, kuma ya san ukuba na Allah, ya san Allah shi wane ne, me ya kamata a ji tsoronsu ko bai dace ba. Duk ilimi ne zai baka wannan sani ɗin. In baka da shi, to ba zai taɓa yiwuwa ka ba da Allah gwargwado hakkinsa ba. Don haka, shugabanninmu, yawanci 'yan siyasanmu babu batun ilimi. Kuma abin da zai baka mamaki ma, kuma musulmai ne, musulmai ne kaf kowa, kuma in sun tashi ma da musuluncin suke fakewa, da rigan musuluncin suka shiga su yaudari jahilai da wawayen cikinmu da rigan musulunci ne, har da wawaye daga cikin malamai, har malamai akwai wawaye a ciki. Su ba jahilai ba ne, wawaye ne. Har da malamai ake shiga wannan rigan addini a yaudare su. Kai, Ɗan siyasa ba zai taɓa nan da nan ba sai ya shiga rigar addini ya yaudari wawaye. Shi yasa ma baya sanata mai buta ko sanata mai kwatano ne ya so ya ɗebo mana harkar addini, ya ce masa kul wata harkar addini babu shi. Wanda ka gama sanatan ka buta ba ka tausaya masallaci, masallaci ɗaya ba inda ka gina. Mun ga wanda ba musulmi ya gina masallatai, amma kai musulmi buta baka saya wa masallatai ba. Amma gashi abu ya zo haɗa ku da shi wanda ba musulmi ya gina masallatan, kana neman ka kawo batun addini. Me kai wa addini? Kana son addinin ka bai kamata. Muka yi waje da shi a wurin, Allah ya taimake mu aka yi waje da shi. Don haka da wannan addini suke shiga rigar musulunci mu, kuma wallahi ba san addinin ba, wallahi ba san ma menene ma addinin musuluncin ba. Shi yasa da ga wani shugaba yau ya kira maka sallah, karan wannan gare gare akan kwalta kenan. Ga wani shugaba ya sai ya kira maka sallah, shugaba namu a cikin shugabanninmu, habbadan Allah, ai sai ka ji kaman ka je irin bakin ƙauye, masallacin gargajiya na dama a ƙauye, wanda mutum zai kira sallah ma sai ya haka abin shi. To irin ka je ne sai ka ji ka ga zai dinga gara kiran sallan ne kawai abin shi. Irin waɗanda ma za a gama ladanai ɗin nan ma sai mutum ya gama gara barikinsa, ya gama barikinsa, to ya dawo gida wajen nisu, to sai ya kama ladanci, bai karance ta ba, bai yi komai ba, ya ɗauka kiran sallah an haifi mutum ya iya ne kawai. To haka zaka ji kiran sallah a ce shugabanni ɗaya ka sai da shi ya maka kiran sallah, balle uwa uba ka ce karanta ma Qur'ani, inna lillahi, ko ya ja maka aya kawai. Ca a fatiha wani shugaba da ji wallahi na karantawa wai zai kawo aya, kuma wallahi aikan suna warware maganganunsu. Shi ne shugaba babba ba jagora a cikin gwamnoni. Zai ce wa kullu nafsin za'iqatul maut, ya ce kullu nafsin zalikal maut, zalikatil maut, kullu nafsin zalikatil maut. Dan Allah wannan ayan Qur'ani ne. Wannan su ne shugabannin mu, kuma su fake da addini wani su ci addini, kuma wayannan irin wayannan masu ba addini wallahi a jihohinsu kaga ayan Allah da kyar, kiran sallah babu kan gado. Wallahi a jihohinsu ba wanda suka sa a gaba kamar malamai. Wallahi sai ga ba wanda suke tozartawa a rayuwarsu kamar malamai. Malaman ma gefen ahlus sunna. Ka san dama a tun tarihi malaman da ake ba su ake dagaji suke na malaman sunna. Malaman sufaye kan dama waye san su? Su yan duniya ka co kamna ta halal ne, babu haramun a duniya su, babu zalunci a duniya su, ko me kai daidai ne an baka aljanna. In ka ce la ilaha illallah ta to imanin ka ɗaya ne, kamilul iman, imanin ka ɗaya ne da na Abubakar da Umar duk gaba ɗaya. Saboda irin wannan wa ke lissafi da su. Sai ka ga irin wannan shugabannin ayyukan suna kai, idan an ce maka suna ce maka za a mutu, gashi ayan mutuwa yake so ya karanta. Ai shi wannan shugaban ayan mutuwa yake so ya karanta, kullu nafsin zalikatil maut, zalikatil maut, ayan mutuwa yake so karanta, amma ayyukansa ya daidai da mutuwa? Dan Allah ayyukansa na kama da a mutu, ayyukansa na karyata ma mutuwa ne gaba ɗaya. Kusan ba shi da duk gwamnoninmu ai in sun ce ma sun san mutuwa a baki ne, amma ayyukansu wallahi na karyata ba tashin alkiyama ne. Don faɗa a baki ba zai sa ka zama musulmi cikakke ba. Jikan Salut, Abdullahi ibn Ubay bin Salul, jika kenan wa Salut, bai faɗa a baki ba ne, Me ya karyata a baki? Ya karyata manzo Allah, ya karyata annabta, ya karyata Alkur'ani, amma yana can ƙarƙashin wuta da kansa ma Allah ya mace manzo Allah kare sake musu sallah irin su don arna ne. Amma ya yarda da bakinsa cewa duk abubuwan ya yarda da su, amma ayyukansa suke karyatawa, kamar yadda mu ma shugabanninmu ayyukansu ke karyata tashin alkiyama. Wallahi ba su imani da kiyama ba a ayyukansu. Duk wanda imani da kiyama wallahi zai gyara, zai gyara, zai gyara. Amma wanda bai yi imani da kiyama ba, duk faɗan da ya yi wallahi bai sa ya gyara ayyukansa ba, saboda babu a zuciyarsa, babu a zuciyarsa. Bai kulla lalle za a yi tsoron kiyama, kuma ya yi tsoron kiyama nan za Allah zai tambaye ni yaya na yi da al'umman da nake mulka. Wallahi ba su yi imani da wannan ba. Yaya za a yi raddul mazalim? Su san ba su yadda da waɗannan ba rankatakaf. Ba don komai ba, saboda kawai babu wani batun addini, babu batun addini. Ka san ai soja ai ya karanci bindiga ne yake tsoronta, lauya ya karanci shari'a ne yake tsoronta, likita ya karanci likitanci ne yake tsoron jinya. Duk mai tsoron Allah ya karanci addini ne. Wanda bai karanci addini wanda bai taba jin tsoron Allah ba. Don da addini ake sanin Allah, da ita ake sanin Allah. Yanzu kawo gwamnatin nan, wanne ne dan Allah mai karatun addini cike ba gwamnatin shugabannin mu nan gaba ɗaya? Mu dai bai bayyana mana, sai waɗanda suke garawa a addini ke bayyana mana. Sauran sun ɓuya ne, su ba su ce kawai balle a ga tuntuɓensu. Wasu sun bayyana su ba masu addini ba ne. Kuma sa su ba mu sani ba, wanne ne kaga ɗansa ga ɗan gwamna a ce yana da digiri fannin Arabic, ya karanci digiri? Don idan ka karanci abu ya kamata a ce a cikin 'ya'yanka su ma wani ya karanta. Ba su karanci addini ba, balle a ce ‘ya'yansu a sami wanda za su ce a to ai abin da kyau ya kamata ɗana ma a cikin ‘ya'yana ɗaya ma ya karanta, tun akwai gatan. Babu, babu. Shi yasa abin mamaki na kan ji sai ga irin wannan shugabanni din sun tashi wai suna magana akan zaluntan mu da wannan Bayarbe ke yi. Wallahi abin sai ya bani mamaki. Ka bar laifinka ka taka ka hange na wani. Wannan addini ya hana mu. Ka rashin sani addini ne, wani addini mu ya hana mu. Ka hau naka kan laifin kuma ka dawo kana hangen na wani, kana faɗa naka bayan ka danne. Cewa gwamnatin tarayya ta samu cikin talauci, a'a ta samu yunwa, mene mene. Wani daga cikin gwamnoni ke faɗa wannan abu, abin ya bani mamaki, abin sai ya dinga min kaman a'a, na maimaita na maimaita na daraji. A'a, akwai wanda suka zalunce mu a Najeriya yanzu kamar gwamnoni? Babu. Har gwamna ya buɗan baki ya ce zai yi magana akan wani ana zaluntar mu, shi ne to a shi ne mumini ne shi, a shi mumini ne. A wanda fa gida ne fa ka zo za ka rusa gidan, sai ka kira ɗan gidan ka ce da Allah bari zan biya ka, ka taya ni aikin rusa gidan nan. Kuma ya karɓi kuɗi ya soke, ya dinga taya ka rusa gidan. Wannan a ce ɗan gidan ne har ya ce yana son gidan, har ya ce muku yana son gidan. A saboda Allah ne gwamnan da su fa ake rusa arewa. Gwara shi wancan Bayarbe ba matsala, dama ba ɗan arewa ba ne, kuma ya gwada yana son gidansa. Babu abin da baya yi yanzu a Legas. Kai, akwai wanda ya ce min duk wani mitin ma ya zama in dai babban mitin ne wanda za a sami kuɗi mai yawa, Legas ake kai shi. Za a ji a kwana hotel, duk za a sami income a can. Duk wani mitin in dai babban mitin na federation, a Legas ake buga mitin ne. Kaga me yana son nashi gida. Me yasa yan arewa su ba so nasu ba? Amma kuma yana rusa arewan da yan arewan, da yan arewa yake rusa arewa. Yanzu ko wani bala'i da muke ciki ba da yan arewa yake rusa mu ba yanzu.
Wallahi da yan arewa ne yake har ɗan arewa fito a cikin shugabanni na arewa ya fito ya ce wani da kishin arewa. Wallahi wannan ma ya mai da mu ba mu san me muke yi ba. Wallahi mai da mu san me muke yi ba. Wallahi mai da mu ba mu san ma me muke yi ba. A'a, ka duba babu abin da ya fi damu mu yanzu. Farko tashi hankali, mun yadda fa an zalunce mu, sun hana mu, ba su mana aiki, hakkin mu sun danne, sun tara da iyayensu da jikokinsu su rayuwarsu. Mu bai dame mu ba, amma su kare mu, mu dan nemi biyar goman mu, mu ta jalabta rayuwar mu a hakan ma sun ki, a hakan sun ki, ba kwanciyar hankalin mu. Kuma ne tashi aikin sai aiki da basira yana so ya kashe arewa. Gunda ka san an arewa wallahi ba masu kishin kansu ba ne wannan shugabannin mu. Duk wanda ke ai na sha faɗa a nan na ya fi sau nawa na ce duk wanda yake da mukami ko na ciyaman ne, Allah bai dace a sake maimaita shi ba, a zaɓe shi ba, daga ciyaman har kan shugaban kasa. In dai zaɓen sa aka yi, ɗan Najeriya mai hankali bai dace ko me ya bashi zo ya bashi, bai dace sake dangwala masa kuri'a ba wallahi. Ku duba tsaro a Najeriya, sai ya ɗebi ‘yan arewa kaf kaman ba sa so ya ba da ‘yan arewa. Babban minista da ƙaramin minista da mai bashi shawari da sanata wanda shi ne a majalisa, shi ne kwamitin tsaro, shi ne ciyaman, duk ‘yan arewa. Tunda matsalar ke ku je ku magance matsala, har yau su magance mana ba suke cutar da mu ba yau ba. A ba suke cutar da mu ba yau, su ke cutar da mu, ‘ya'yanmu ‘yan arewa. To an ɗan arewa mai mukami ya zo ya ce zai magana kan wannan gwamnati, mu da baka saka zagi wannan gwamnatin ba, za mu ɗauki kaɗan iska ne. Ko baka saka zo kamar tallan gwamnatin nan ba, za mu ɗauke ka azzalumi ne. Abu biyu baka saka mana ba, sunanka in ka haɗa da wannan gwamnati to ka faɗi zaɓe da yaddan Ubangiji. Kan 12 mun kwantar da kai a kasa da yaddan Ubangiji. Balle ka je za ka zo ka zagi wannan gwamnati, kuma dama kana da mukami, me kai a naka matakin, me kai ka take naka ba za su kirgu ba, ba za su kirgu ba naka. Yankan jihar Bauchi malamai volunteer ne, yawanci malamai makarantu ba malamai, duk volunteer ne. Asibiti ba likitoci kwata-kwata, banda yanayin tekningi wanda suka zo menene ɗin nan. Wallahi na ga wanda aka an je sun je clinic an tura su babban asibiti, suka ce wallahi ba za su je ba, gwara a je a har da daura jini, suka ce dan Allah ta ko a gida a daura musu ya fi musu da su je babban asibiti, gwara su je gidajensu a ji a daura musu jini a ce ya fi musu. Saboda ba likitoci, babu likitoci kwata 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 babu. To me wannan dunna hannunsa ya ce wani zai ce mana wani azzalumi, to shi ne ya yi wannan wuri, a shi adalci yayi dan Allah. Me amfanin rushe-rushe ba lafiya? Kai ba da ilimi ma ake hanyar ba kai, ko da jahilci da aka yi hanyar ba ga ana gwaje-gwaje ana rubuce-rubuce ba da ilimi ba ne? To makarantu mu ba ilimi, ba malamai. Mai wannan ya zo ya ce mana wai ga wani azzalumi? A ai yana mana tallan kansa, ga munan azzalumai, ga munan azzalumai. Gwara ma ka fito ka ce ga munan azzalumai, amma ba ka ce wani azzalumi. A la yumkin, ba zai yiwu ba. Kuma aidan wani shi ma a cikin shugabanninmu nake je wani shi ma wai dan Allah idan akwai wanda ya masa ba daidai ba, da Allah ya yafe masa wasu manganu mene mene dai. A'a, sai na yi mamaki, abin da fara bani mamaki ma, Wai in akwai wanda ya masa ba daidai ba, wato kenan akwai waɗanda ya masa daidai kenan. Suwaye? Suwaye ya masu daidai? A jagorancinka suwaye ka masu daidai? Ko 'yan fatinka suna kuka da kai, 'yan fatinka suna kuka da kai, amma har kana cewa in akwai wani, wato in ma an sami wanda ke masa ba daidai ba. A'a, wato har ma akwai wanda ka masa daidai ma kenan. Kai a tunaninka akwai wanda ka masa daidai? Abubuwan da muke ganin nan, a dan Allah ne. Yanzu kuma buga misali da Dass ne, abubuwan da ke faruwa da su, har a ce wa akwai wanda aka masa daidai kenan yanzu. Ga hanyoyi muhimmai ba a yi ba saboda ba rushe-rushe ba, ba za a sami kuɗi ba, ba za a ruta miliyoyi ba. Ga asibitoci ba magani, ba batun magani babu shi, an daina. Likitan da zai duba ka ya zana ma magani ka je kemis ka saya ma babu. Makarantu ma babu. Ya zama a ce wajen lafiya wai sai 'yan sharan suka zama likitoci. Wanda aka ɗauke shi fa ya share asibiti shi ya zama likita mai award. Shi za ka je ka samu award ya kwantar da kai a gado, ya je na duba ka, yana baka magani. Dan Allah wannan shugabanni har ka ci akwai wanda ka masa daidai? Akwai wanda har kake tunanin wai ka masa daidai, har da za ka ce wai in akwai wanda ka ɓata masa ya yafe maka? Wallahi mu kan ba za mu yafe ba. Wallahi ba za mu yafe ba. A me kai da za mu yafe maka? A me kai? A wannan hakan shine ka mana daidai mu yafe ko ne? Wani abin ya ta bani mamaki. Bar ma wayan nan, bawan Allah nan, mu har mu manta da kai a rayuwar, har mu mutu mu manta da kai yadda ka cutar da mu, har mu mutu mu manta da kai. Ɗaliban Dr. Idris mu manta da kai. Wallahi ba za mu manta da kai, wallahi tsakaninmu da kai wallahi ba yafiya sai a kiyama. In za ka kama mu ka ƙone mu ka kona mu. Amma wallahi da a kiyama, wallahi sai da a kiyama kawai. Wallahi ba yafiya. Baka ma mana daidai balle batun ma ba yafiya, wallahi babu. Sai mun je gaban Allah, wallahi mun je gaban Allah. In ya so ka dafa mu ka soya mu, za mu je gaban Allah. Duk daren jimawa za mu je mu haɗu a gaban Allah. Tun za mu haɗu a gaban Allah, ba matsala, ba matsala. Ai da haka ake cutar da arewa. Ana haƙuri, addini ya gwada mana akwai ranar ƙarshe. Su kuwa ba su san da ranar ƙarshe ba, su ba su sani ba. A ce daga cikin har ka ce wai wanda ka bata masa ana kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana gaskiya, ya ce innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Gaskiya a fili take, kuma rashin gaskiya a fili take, a bayyane, halal a bayyane, haramun a bayyane, komai a bayyane. A ce har sun san fa suna laifi, sun san suna ɓata wa al'umma, kuma sun san fa akwai raddul mazalim, amma me yasa ba za ka gyara ba? Me yasa ba za ka gyara ba? Sai ke ta tafiya a haka, kuma har ka ce wa a yafe maka a dalilan me? A dalilan me? Limaza? A wannan a ke na a kasan ba za a wallahi taɗi ne, wallahi taɗi ne, wallahi taɗi balle ni ai dan huɗu ba kan huɗu ba ka kama ni, aka zo ni da an kwafa aka zo min, aka zo ni nan an kwa yadda kai ko Bello Turji ba za a masa wannan abin da aka nemi. Yadda ka san Hilux fa da jiniyoyi aka ɗebo ni, yadda ka san za a je yaki ana gudu. Allah wallahi a hanya karewar Allah, wallahi motar ta so ta kife da mu mutu. Allah sai tabbatar da mu ma kare Allah da ya kare motar, dole ɗaukanta aka zo aka yi a wuri kamar barawo ba. Hilux guda huɗu, Hilux huɗu, Aka ɗauko ni a ciki da ankwa, yadda ka san na yi sata, yadda ka san na yi kidnapping. Ga 'yan kidnapping ma yau, wallahi ba lallaban su ake yi. Bayan kidnapping muna ganin sukan zo da bullet bullet a jikinsu, su zo a yi zama, su yi magana na banga, magana na isa a cikin al'umma, a gaban wayannan shugabanninmu marasa addini, kuma sake koma da bindigoginsu da komai nasu a jeji. To wannan abin da aka mun, wai shi ne wai mu yafe? In yafe? In yafe? Bi ayi tarik? Ha! Subhanallah. Wannan bai dawo ko wanda malamin mu ba. Abin da kai malamin za mu manta? Ka dinga yi wa malamin mu, ka ce wai mu yafe maka? Wallahi ko kai mala'ika ne, wallahi ba za mu yafe ba. In ka zo ka cire mana ran yanzu cak, ka zo ka cire, wallahi a shirye muke. Malami, ka wulakanta wani malami, ka zo ka ce wai in ka bata wasu, ta mu ka bata mana ne gaba da mu, ko ba abin da za ka sake yi, wallahi ka wanke mana kanka. Babu shi. Kar ka ɗauka masallaci da ka bayar, ai wani abu faɗa, mu ba wai mun damu ba ne da wani masallacin ba, kamar ba kai komai ba, ba komai kai ba, ba kai komai ba. Iyaka in ka yi wa kanka kiyamun laili, shine ka dakatar da zaluncin iya waɗanda kai na baya. Kai ta roƙon Allah ka je ka sai da zaka ka biya su a can kiyama. Tunda dakta shi kam ya mutu, ya ce kuma sai an haɗu a gaban Allah. Mu da muna raye, babu rana mu ma sai mun haɗu a gaban Allah. Babu shi, babu rana, sai mun haɗu a gaban Allah to. Aha. Wa alaikum assalam.
Shugaban Najeriya suna son raina matalakawa hankali.
Ai shugabannin arewa mun suna raina mu kuma wannan don addini. Addini ne ke taka wani birki kaɗan ba addini ya ce mana malamai mu hau mu ce a yi hakuri, ai gida biyu ne, daɗin abin gida biyu ne. Wallahi da ba za su mana wannan iskancin ba. Su kuwa ba su yadda ma akwai gida biyu ba. Wallahi sun ɗauka dawwama za a yi a duniya. Inda wanda ya yadda zai mutu ne, wallahi za su rage zaluncin da suke. Wallahi za su rage zaluncin da suke. Sun san can ba za ta je ta musu daɗi ba, kuma can ita ce gida madawwamiya. Aha.
Inda suna son shugabanci.
Eh, suna son shugabanci. Su zo su yaudare mu da addini.
Da addini.
Da addini.
In kuma sun hau, sun zalunce mu.
Ba wanda za su ke zalunta sai kai mai addini.
In har sun zo sauka kuma suka mutane su wai a yi.
Wa ya fi masu kaina. Shi ma kaga yayi kusa ya sauka fara wai wai akwai wanda bata masa. Akwai ma wanda ka daɗaɗa masa ne? Akwai wanda ka daɗaɗa masa? Babu. In dama duk wanda kake ga ya ce baka daɗaɗa masa za ka kashe shi ne, wallahi ga mu kashe mu. Kai ka zauna ka gadin duniya. Kai ka zauna ka yi gadin duniya. Mu mun san dai duk daren jimawa wallahi mutum zai bar duniya. Mu abin da muke nema a duk lokacin da mutum zai bar duniya ne, ya bar duniya na asa'a. Jimawa ba shine riba ba, rashin jima ba shine faɗuwa ba. Da haka wani shugaban suna raina mana hankali. Maganganunsu ma sai dinga kona mana zuciya. Sun cuce mu, kun zalunce mu, to ku bar mana haka. Amma ku sake dinga maganganu wanda ya dinga kona mana zuciya saboda Allah. Wala ya ji tsoron Allah. Har wani shugaban sun raina mana hankali. Saura mu talakawa in mun zo zabe mu san yadda za mu yi. A zo a gama wannan azabtar da mu ɗin kaf, a zo a ɗan baka taliya, mahaukaci, talaka dabba, taliya da ɗan 10,000, ɗan 100,000, ka ba da wasu ka je ka cinye, shi kenan kai ta hauka kai. Ba an baka ba ne fa, an baka ne ka je ka ba da wasu, kai kuwa sai ka je ka hau kai ka zauna, ka fara murna. Nana a kanka fa raddul mazalim, kai ma nana a kanka, nana a kanka. Haka wallahi mu ji tsoron Allah, mu talakawa, ɗan zo da mu cire kwaɗayi, mu magance wani azzaluman shugabanninmu, wallahi mu magance su. Iya abin da ya dace mun kenan kawai. Yawwa. Allah Ubangiji ya magance mana wayannan mutane ne. Allah, Allah, wayannan shugabanninmu azzaluman, ya Allah, Ya Allah, ka tambaɗar mana da su. Duk wani shugaba wanda ke kure sake ɗore mana wa'annan gwamnati, ko na sama ko na kasa, yana neman ɗora ta ɗore, ya Allah, ka tambaɗar mana da shi. Ya Allah, ya kalla ka ɗaiɗaita mana shi. Ya Allah, kuma ka sa a mashi abin da ake wa talakawa a Najeriya yanzu. Ya Allah, duk wanda ke ci a goyi bayan wata gwamnati a yanzu, ko daga ciyaman har shugaban kasa, ya ce a maimaita na wanda suke kai yanzu, ya Allah, ka masa abin da ake yi wa talakawa a Najeriya. Ya Allah, ya Allah, ka masa dobul ma akan abin da ake yi wa talakawa a Najeriya yanzu, ya fahimci cewa eh, lallai mulkin nan ba daɗi ake ji ba a shi.